A alƙaluman da muka samu a cibiyar wato tattara sakamakon zaɓe da ke Abuja, mun samu labarin cewa ko kuma alƙaluma sun nuna cewa Peter Obi yanzu haka ya shiga gaban Bola Ahmed Tinubu a jiharsa ta Legas. Wani bincike da kuma muka gudanar shine a yanzu haka Peter Obi yana yi wa wato Bola Ahmed Tinubu barazana, shi kuma wato Kwankwaso yana yi wa Atiku barazana. Haka dai abin yake ta tafiya a wannan sakamakon zaɓen da aka gudanar, inda aka fafata a ranar Asabar, wato 25 ga watan wato Fabrairun shekarar 2023. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar wato Labour Party LP, Peter Obi ya shiga gaban babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu a sakamakon zaɓen jihar Legas. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa kawo yanzu da aka bayyana sakamakon ƙananan hukumomi 17 ciki na jihar Legas, Peter Obi na kan gaba wato akan abokin hamayyarsa wato Bola Ahmed Tinubu, wanda idan ban manta ba shine da ya jagoranci Legas a wato shekarun baya, inda ya zama mata wato gwamnan jihar Legas na tsawon shekaru wato guda 8. Duk da haka dai Tinubu tsohon gwamnan jihar Legas ne, ya samu nasara a mafi yawan ƙananan hukumomi, amma yana bayan wato Mr. Obi wanda ya zarce shi da ƙuri'u kusan 1,688. Haka kuma a baya mun kawo muku wato sakamakon zaɓen wato akwatin shugaban kamfen ɗin wato Bola Ahmed Tinubu, inda muka kawo muku labarin cewa wato sakamakon cewa Peter Obi ya lallasa Tinubu a akwatin zaɓen shugaban wato kamfen ɗinsa wato Lalong, gwamnan jihar Plateau. Gwamnan jihar Plateau wato Simon Lalong ya sha kaye a akwatin zaɓensa, ya gaza samarwa mai gidansa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu nasara. Peter Obi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party shine ya yi nasara kuma ya samu ƙuri'u mafi rinjaye a akwatin zaɓensa na 015 Kutumbu Ward B na ƙaramar hukumar Shandam a jihar Plateau. Kamar yadda Son Stephen, jami'in zaɓe na akwatin, ya sanar, ya ce Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ya samu ƙuri'u 104, Tinubu yana da 88, sai Atiku Abubakar na PDP ya samu 8. Darakta janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu kuma gwamnan jihar Plateau, Simon Lalong, ya gaza kawo mai gidansa akwatin zaɓensa. Rahoton Daily Trust. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi shi ne ya yi nasara akwati na lamba 15 Kutumba Ward B, ƙaramar hukumar Shandam ta jihar Plateau. Lalong yana takara wato a kujerar sanata ta mazaɓar Plateau South a wato a zaɓen ranar Asabar. Ya kaɗa ƙuri'arsa a Unit 015 da ke makarantar firamare ta LEA a Aji Kamai. Sowan Stephen, jami'in zaɓe na akwatin, ya sanar cewa Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ya samu ƙuri'u 104, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u 88, yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u wato 8 kacal. Amma kuma wani abin mamaki ko kuma shi wato takwaran nasa wato gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, shi kuma ya gwangwaje mai gidan nasa, inda ya samar masa wato da wannan akwatin, inda wato mai gidansa Atiku Abubakar shi ne ya samu lashe wato wannan akwati na inda gwamnan wato jihar Sokoto ya kaɗa ƙuri'arsa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi nasarar lashe akwatin zaɓensa da ke Government Girls Secondary School a garin Tambuwal. Tun kafin gudanar da zaɓen, shugaban na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Atiku Okowa ya riga ya ce duk yadda sakamako ya fito zai rungumi ƙaddara. Amma yayin da sakamakon zaɓukan suka fita, Sun nuna cewa jam'iyyar PDP ita ce ta lashe dukkan zaɓukan shugaban ƙasa, sanata da majalisar jiha akwatin na Waziri Tambuwal. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto ya kawo akwatinsa mai lamba 003 da ke makarantar Government Girls Day Secondary School Tambuwal. Tambuwal, wanda shine darakta janar na akwatin wato yaƙin neman zaɓen, wato shine darakta janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Atiku Okowa, yana takarar kujerar majalisar dattawa ta Sokoto South a zaɓen. Daily Trust ta rahoto cewa sakamakon da aka samu ya nuna cewa ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya samu ƙuri'u 250, yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u wato 44. Sakamakon zaɓen sanata ya nuna PDP ta samu ƙuri'u 252, ita kuma APC ta tashi da ƙuri'u wato 45. Sai na ƙarshe a zaɓen 'yan majalisun wakilai da na tarayya, PDP ta samu ƙuri'u 247, sannan APC ta samu ƙuri'u wato 48. Tun da farko dai gwamna na Sokoto wato Tambuwal ya ce jam'iyyarsa za ta amince da duk sakamakon da ya fito a zaɓen da ya gudana wato a ranar wato Asabar, sannan kuma zai rungumi wato ƙaddara ya dangana komai ga Allah. Tambuwal ya bayyana hakan ne lokacin da ya yi jawabi a garinsu da ke ƙaramar hukumar Tambuwal a jiya wato Asabar, kamar yadda jaridar The Nation ta rahoto. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.